Kotu ta sake shugaban 'Yan Uwa Musulmi na Shi'a da ke Najeriya, wato Sheikh Yakubu Ibrahim El-Zakzaky, tare da matarsa Malama Zinatu. Bayan da ya shafe tsawon shekaru sama da 5 a hannun hukumomi, shugaban na ƙungiyar Shi'a Sheikh Yakubu Ibrahim El-Zakzaky an sake shi bayan wanke shi daga duk zargi da tuhumomin da ake masa tare da matarsa a yau ranar 28 ga watan 7 na shekarar 2011. Bayan wanke shi da kotun ta yi, babbar kotun da ke garin Kaduna a Najeriya ta miƙa shi zuwa ga mabiyansa domin su mai da shi gida lafiya. Barista Sadau Garba shine lauyan da ke kare wanda ake zargi. Tuni dai al'umma daga faɗin Najeriya sassa daban-daban suka hau murna, musamman mabiya mazhabar Shi'a. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Sale Potiskum, MSP Hausa.